الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Kamabin ne 142.
فلولا كانت قريتنا آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Yunus da wakafi ɗaya ne.
لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
أنت تكره الناس.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Lahadi, 27 ga watan 11, shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah ya kawo mu garin Dabai da ranar ƙiri-ƙiri, wa'azin rana ba gaba da gaba ba. Taken karatunmu na yau shine hassada ba ta hana zuma zaƙi. Hassada ba ta hana zuma zaƙi. Na farko, al'umman musulmi, ga wata hanya da ba taku ba ce, ku babbinta, duk wanda ya bi ta saya taka ƙaya, kuma ƙayar sai ta yi ruwa dole. Ka shedinka ko wata ran za a yi wa'azi, ka ji ana shawara hana shi, hana wa'azin, ka je ka tsoma baki, kun kunya ake ji, sai an ji wannan kunyar da kai. Abin da ya sa na ce musulmi su bari, ɗabi'ai ba tasu ba ce, asalin ɗabi'ai ta kahurai ce. Kahurai suke yin shawara su ce a hana wa'azi, kuma su kashe kuɗi, kuma wa'azin sai an yi. Amma musulmi ba a san shi da wannan ba. Duk inda ka ji ana shawara, kakka shiga. Allah ne ya ba mu labari, ya ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم في سبيل الله
liyasuddu an sabilillahi. Sake karantawa.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله ثم ينفقونها
Fasayunfiquna
ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Yace innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Waqafi wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Allah ce in wannan lasifika tana ɗan yin tsuwa kaɗan, Malam Yaƙub. Allah ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna kashe kuɗinsu, liyasuddu an sabilillahi, dan su hana ayi wa'azi. Allah ce fasayunfiquna ha, za su kashe kuɗin tabbas, amma summa takunu alaihim hasratan, sai sun yi nadama, sun mai gulabuna, domin sai an wa'azin, sai an rinjaye su. Wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Aya ta buɗe da sunan kafirai, ta kare da sunan kafirai. To kai musulmi, me ya kai ka wannan harkai? Saboda haka kashedin musulmi duk inda yake na ko'ina, in ya ji ana shawarar za a yi wa'azi, za a karanta ƙur'ani, sai ya ji ana kuskus ya za a yi a hana, kai ya shiga magana, domin mota ce ta tahi za ta kihe gada, za ta faɗa. Wallahi in baka shiga ba, ba ta faɗawa da kai. Amma in ka shiga fa, duk wanda aka yi shawarar da shi, hasaratan nadaman nan sai an yi ta tare da shi. Shi yasa karatun yau muka ce taken shi shine mi?
Hasada ba ta hana zuma zaƙi. Saboda haka hasada ba ta iya tare ƙur'ani. Ƙur'ani kamar inuwa yake, bari in ma misali. Sai aka tsaye da icce nan, za ka ga ga inuwa iccen nan ga kuma icce. To ita wannan inuwa in ka zo ka ce to bari ka tattare inuwai ka ba iccen. Yana yi, in ka sa wuƙa ka sare ta fa, to in ka sa bargo sai ka lulluɓe inuwa, sai ta dawo sama. Ashe hasada ba ta hana zuma zaƙi. Saboda haka duk yadda aka yi da ƙur'ani tun da kaga ya tsallako Makka, ya tsallako ruwa ya iso, to wallahi ƙur'ani bai ta ruwa, sai dai haƙuri, sai dai gani, sai hange. Ƙur'ani ya gaya mana yuriduna an yudfi'u nura.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce masu ƙin ƙur'ani na jiya da na yau, yuriduna suna so an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, su rufe hasken Allah da bakunansu, su yi sharri, su yi ƙazahi, su yi maganganun da ba su da kan gado. Allah ce suna sa bakunan ne wai don su yi ƙoƙari su rufe hasken Allah. Allah ce wa ya ballahu, Allah ya ƙi illa ayyutimma nurahu, wallahi sai ya cika haskensa walau karihal kafirun, ko kafirai ba sa so. Saboda haka kai musulmi kakka shiga wannan hanya, hanya ce wadda ba ta musulmi ba, ta kafirai ce. Sannan kuma saƙon da muke ɗauke da shi shine ƙur'ani da muka ce hasada ba ta hana zuma zaƙi. Bai yiwuwa a yi musulunci in an cire ƙur'ani, amma duk littafin duniya ana iya yin musulunci kuma a cire littafin cikin magana. Bari ma misali yadda za ka gane. Kai malamin ƙungiya, duk ƙungiyar da kake kasan littattafan wannan ƙungiyar daban. Akwai littafin da Ahlus Sunna Izala sun yarda da shi 100%, amma ɗariƙa ba ta yarda da shi ba. Kuma su ɗariƙa kai ka tabbata musulmi ne, suna musulunci, amma ba wannan littafin ciki, amma duniya ta yarda musulmi ne. Sannan akwai littafi kuma na ɓangaren ɗariƙa wanda suna yin addinin musulunci da shi, amma ɓangaren Izala ba su yarda da wannan littafin ba. Amma duk duniya dole ta yarda Izala mine ne? Musulmi ne, amma ba su aiki da wancan littafin. Haka ɓangaren Shi'a, akwai littafi na Shi'a wanda duk ɓangarorin can ba su yarda da shi ba, amma ko ka ƙi Allah ka san ƴan Shi'a sunan su mi? Musulmi. Ina so ka gaya mani wani ɓangare na musulmi wanda suke yin musulunci amma ba ƙur'ani cikin musuluncin. Saboda haka hasada. Duk sallah, kowane abu ake yi a duniya, ba wanda ya isa ya yi sallah a yadda sallah ce amma ya cire ƙur'ani cikin magana. Wani ya zo ya tsaya ya sallah ya cire man Fatiha cikin sallah, muga yadda za a yi duniya ta yadda cewa sallah yi. A ganka kana sallah ba Fatiha ciki, sunanta goho. Saboda haka yanzu duk wanda yake shawarar cewa aqidar Qur'ani ba ta yi ba, aqidar Qur'ani kafirci ce, aqidar Qur'ani yayi mata duk sharrin da zai yi, da lokacin sallah azhar yayi kuma in ya je sai ya karanta Qur'ani. Ha, illa azhar ta yi kuma sai ya je ya karanta Qur'ani. Kuma wanda ya buɗe baki ya ce maka in an bi Qur'ani ba a zuwa aljanna, ga yaman inda yake nihi za a je. In dai ka yadda cewa in mutum ya bi Qur'ani zalla yayi ibada da shi yayi aiki da shi bai zuwa aljanna, ga yaman inda kake so ka ce man zaya. Kai a fahimta ka yadda wuta zaya ko? To mai caca da shan giya da zina shi ba kuma in ya mutu bai tuba ba ina zaya? A nihinka kuma mai karanta Qur'ani zalla shi ma in ya mutu bai tuba ba ina zaya? Yanzu kana so ka ce man karanta Qur'ani hukuncin su ɗaya da zina? A hukuncin da kake nan, sai dai in ba a cire ma magana zane ba. In an lulluɓe magana da zane to za a gaza gano ta, amma in na kware mata zane ta yi tsirara, kana nihin da wanda ya sha giya da wanda ya zina ɗaya suke da wanda ya karanta Qur'ani, tunda ka ce gida ɗaya za su. Wallahi haka kake ni, sai dai kin Allah. Hasada, hasada. Allah ce kullama auqadu nara.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا.
Allah ce duk waɗanda suke so su bushe hasken Qur'ani, kullama auqadu naran lil harbi, Duk lokacin da suka hura wuta suna so su rihe hasken Qur'ani, Allah ce kai mai wa'azi ba ruwanka, adda fa'ahallahu, Allahu shine fa'ili, Allah sai ya bushe wuta, kai kana bacci. Allah kawai zai ta aikin. A lokacin da aka ce za a yi karatu dabai, muka ba da sanarwa muka ce bi iznillahi ta'ala za a yi karatu dabai. Da aka zo sai aka ce karatun nan bai yiwuwa, sai muka ce to yayi an bari. Ja da baya. Ja da baya da tsoro ne, da ɗan Aliyu bai dawo ba. To ina son mutanen Ƙur'ani kowa ya kalkaɗe kunnuwa, ga saƙo zan bashi. Dalilin da'awar Ƙur'ani, kakka sake kai faɗa da kowa, kakka zagi kowa, kakka yi tanka in tanka da kowa, kakka yadda ku yi ɓacin rai da wani mutum. Ba aikin Allah kake yi ba, riƙe aikin Allah hannu biyu, wallahi Allah shi zai maka aikin. Allah shi kakka yadda kai abin da kake so ka zo ka yi shi da faɗa, abin da Allah zai ma ya lunka wannan, kai ba ka iya yi. Kai ba kai kaɗai ba ne, in ka ce kai za ka riƙa yi, radda ka mutuwa zai yi? To Allah shi ke aikin, domin shi ya ɗauki lazimi ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce mu ne muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu ba shi kariya. Kai abin da ake so ka yi ilimi kuma yi aiki da ilimin. Amma duk wani wanda zai tado wata kaya, wallahi azimi Allah shi zai tada wasu zarata su yi wannan aikin. Duk abin da tahiyar Qur'ani take buƙata, wallahi yanzu Allah ya yi mana shi. Duk abin da ka sani Allah ya yi. Ilimin ne, a'a wadata ce, a'a wayewa ce, duk abin da kake so wallahi Allah ya yi aikin. Abin da ya rage mu mutane su yi aiki da shi Qur'anin, duk wanda ya taso da makircin shi, wallahi Allah zai maka aiki akan shi. Saboda haka saƙon da na ce a kalkaɗe kunnuwa shine, duk wanda ya ce zai yi faɗa da kai, kakkai faɗa da shi. Duk wanda ya ce zai zage ka, kakka zage shi. Duk wanda zai maka sharri, kakkai maka sharri. Mene ne ke gabanka? Ga aya can na gaya maka, idfa billati hiya
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah ce idfa billati hiya ahsan. Duk wanda ya sa duci ya kawo maka jifa, goce dai kakka bari ta same ka, kai kuma jefa mai kan dawo. Kai dai kakka bari jifa ta same ka, yi haka. To ana yin haka, kai ka jefa mai kan dawo, ka bi shi da kullin nono. Wallahi tallahi in yana jin yunwa bai fara ƙara ɗauko dutse ya jehe ka. Saboda haka duk wanda ya maka sharri, yi mashi alkhairi. Ya ƙara yin sharri, yi mashi alkhairi. Qur'ani ya gaya mana wannan fa. Idfa billati hi ahsan. Tunkuɗe mummuna da kyakkyawan da ke hannunka. Abin da ya sa shi wanda ke ma sharri, shi wa sharri ya iya, shi aka koya mashi, shi aka karantar da shi, shi ya ƙware kan shi, kuma bai da komi sai shi. To gaya ma abin da zai ma in ba shi ba. Kai kuma alkhairi ka iya, shi aka koya maka, shi ka koya, shi ka ƙware kan shi, kuma baka da komi duniya sai alkhairi. To me za ka yi ba alkhairi ba? Saboda haka tun da ya koma can yana yo sharri, shi ya gada, shi ya iya, shi aka karantar da shi. Kai kuma alkhairi aka koya ma, ita banka alkhairi yana banko sharri, mu ga wanda zai kai labari. Kai, kahin ai maka, ba ai ma Annabi Muhammad ba, duk waɗanda suke ƙulla mashi sharri da wanda suka kore shi, kasan dai asali Makka yake, ga dangi ga kowa, dangin uwa da na uba, amma aka yi mai makirci ƙarara yana kallon Makka ya batta, ya tafi ina? Ya koma Madina. Shin zan tambaye ka, masu makircin nan yau ina tarihinsu? Yau kau sunan manzon Allah kaɗai, jahili ma na riƙe sunan manzon Allah ya riƙa cin abinci. Jahili yana riƙe sunan annabi ya riƙa cin abinci. Duk sharrin nan da aka yi mashi, ashe kaga bai aiki ba. Hasada ba ta hana zuma zaki. A cikin garin Makka aka zanna aka shirya makirci, shi bai san ana yi ba, sai da Allah ya bashi labari ya ce wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
A kuri wurin randa bawul ne. Hasada ba ta hana zuma zaki. Allah ya ce wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka zanna suna ƙulla maka makirci, suka ce cikin abu ukun nan sai sun ma ɗaya.
Na farko, li yusbituka, ko dai su ɗamre ka, au yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, au yukhrijuka, ko su hidda ka daga garin Makka. Zuwa suka yi suna ƙulla wannan makircin, kisan bai samu ba, ɗaurin bai samu ba, sai ya zamto kore shi akai daga Makka ya koma Madina. To kora da akai daga Makka ya koma Madina kuma sai ya ƙara ma da'awai faɗi. Saboda yanzu idan ka je aikin hajji, kaburkunan shi suna cikin garin Makka, amma in baka je Madina ba sai ka ga kamar akwai wani abu da baka yi ba. Can za ka je a nuna maka ga masallacin manzon Allah. Ashe da'awai ƙara faɗi ta yi, me ya ƙara mata faɗi? Makirci. Asalin makircin an yi ne don a rage mata faɗi, ko ba haka ba ne? Amma sai ya yi mi? Sai ya ƙara mata faɗi. Shi yasa muka ce hasada ba ta hana zuma zaƙi. Yanzu a kawo zuma a aje, sai ka ci gaba da yi ma zuman nan hasada. Wannan hasada za ta rage mata zaƙinta ne? Ga zuma dai, mai zuma ya hau amiya ya hiddo zuma shi, yana hiddo zuma ya aje, sai ka ci gaba da hasada. Ga mai da za a yi hana zuman nan zaƙi. Saboda haka in dai Ƙur'ani ne da Allah ya ba Annabi Muhammad, wallahi al'azimi duk abun da za ka yi duniya Ƙur'ani sai ya dangana da tashin alƙiyama. Saboda yanzu a samu malami kan tamenin malami a ce ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Iziya, Risala, Qurɗabi, Nahwu, komi a kansa yake, sai ya gaza kawo Fatiha. Malami ne ko jahili? Ashe to ina ilimi yake? Ilimi na Qur'ani. Duk duniya ta yarda da haka. Duk irin ƙwarewar mutum, to akwai abin da dole Ƙur'ani shine magana, da ya gaza kawo Fatiha sunan shi jahili. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ƙarhi irin na addinin Musulunci. Addinin Musulunci kuma ɗungurum shine Ƙur'ani. Domin a yanzu nan aje kotu an samu mai laifi, a ce to kai za ka rantse, ya ce zan rantse. A zo kotu alƙali ya ce to a je a ɗauko Ƙur'ani a bashi rantsuwa, sai ya ce a'a, a dai kawo man Sahihul Bukhari. Rantsuwa tana yi. To me yasa ba za a ce ya rantse da shi ba? Saboda ciki akwai shakka. To Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla maka makirci, ba a ce kai ke maida musu makircin ba, a'a, wa yamkurullah, Allah shi ke maida makircin. Kayi abu da niyyar sharri. Kai bari in gaya maka wani ƙaramin tarihi. Wani babban sarki ne, ba zan gaya muku sunan gari ba. Sai na yi wa'azi wata nasiha mai taken jahilci ya fi hauka. Da na yi wannan, shugaban wata katuwar ƙungiya da ke akwai nan ƙasai, sai ya ji abun. Da ya ji sai ya kira wannan sarki da nike ƙalƙashin area shi, sai ya ce ya za a yi daga ƙasarka a samu wani ya taɓa mutuncinmu? Yayi bayani, yayi bayani, sai ya ce to gaskiya bai san an yi abun ba. Sai sarki ya ce a tura mashi ya ji abun. Yana ji sai ya yadda. Yanzu muna tare. Ban gaya ma sunan garin, ban gaya ma sunan sarkin, ban gaya ma sunan shugaban ƙungiya, amma na kusa da ni sun san yadda aka yi abun. Hasada. Yanzu can ba hasada ce aka yi ba, ya hana zuman nan ta zaki, sai ta ƙara zaki. Yanzu yau gashi muna wa'azin rana, ido na ganin ido da rana kata. To na farko, mutanen garin Dabai, ni na yi imani gari ne na mutanen kirki. Kada ku sake wasu gurɓatattu su yi amfani da ku. Kaga Dabai da an sa dabaibayi, sai Allah ya yi aiki ya kwance dabaibayin Dabai. Kuma dabara da muka yi amfani da ita, ba mu sa daba ba don ba mu ba dabbobi ba ne, sai muka sa dabara. Mu ba dabbobi ba ne, Saboda haka da muka zo warware dabaibayin dabai, sai muka sa dabara, ba mu sa daba ba, don mu ba dabbobi ba ne. Hasada ba ta hana zuma zaki. Gaba gaba da gaba manzon Allah na raye, wa yaqulu allazina kafaru.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Hajifa. Saboda haka duk abin da za ka yi na makirci ko hasada kan Qur'ani, wallahi an riga ka. Kafirai suka zo gaban manzon Allah, wa yaqulu allazina kafaru, suka ce lasta mursalan, kai ba ma'aiki ba ne, kawai ganin dama kai ka faɗi ce, amma ba wanda ya aiko ka, niyyar kanka ne kawai wannan. To shikenan, sai ya aje littafin ya fasa, ya ce to shikenan. Abin sai ya ƙara faɗi. Wa qalu ya ayyuhal ladzi
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu, kafirai suka ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikri, ya kai wanda aka saukan ma Qur'ani. Kaga zai zaton wata magana kirki ce. Kamar yanzu mutum ya tada ce Alaramma Malam Salihu. To kalmar alaramman da ya faɗi, dole alarma ya tsammani wannan mutum mutunta shi ya zo yi. Amma da dama tun farko ya ce kai Salihu, ka san wulakanci ne kawai, a cin mutunci ne, kan ka waiwaya ma ka san ba za ka ji alheri ba. Amma in ya ce Alaramma Salihu, dole ya waiwayo ya tsammani wani abin kirki ne. Amma shi yasa su ma da suka girmama suka ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka saukan ma alqur'ani. Yayi zaton magana kirki ne, sai suka ce innaka lamajnunun, kai mahaukaci ne. Ka tuna girma irin na manzon Allah, ba a iya faɗin manzon Allah ma baka faɗi wata kalma ta girmama shi ko alaihi salam. Ƙa'ida dole dai yana da wata girmamawa a matsayinka na musulmi. To saurara ka ji. Wasu mahassadan kuma ca suka yi wa iza tutula alaihim ayatuna qalu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa iza tutula alaihim ayatuna qalu, babu bayyinatin ɗaya ne. Kuma da ya ce ma tutule, to kaka ce ayatina, in dai an ce tutule to ayatuna zaka ce. Wa idza tutule alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u. Ana karanta ma mahasada makiya Qur'ani suka ce law nasha'u la qulna mithla hadha. Suka ce qad sami'na, inda wannan ayi mun ji, law nasha'u la qulna mithla hadha, suka ce mu ma za mu iya inda wannan Qur'ani, in ne niyya yanzu nan sai in yi shi. To ai inda zaka iya abu ba cewa zaka yi ba, sai da ga kayi. Duk mutumin da kaje yana tunana ta wallahi tallahi sai na mare shi, ƙarya yake. In gaske ne ai sai da ga an yanke mashi da mari. Ko mutum ne ka taba shi kaje na kai ka san ko ni waye kuwa? Ƙarya yake, wala barazana ce. Ci uban shi ba ko ni. Eh, kai ka san ko ni. Ai inda ya dirama akwai mai ciki wallahi bai motsi. Da ka ji an turo diram yana gararam garam ba komi ciki. Ba komi. Amma da ka ji ɗif to cike yake. Hasada ba ta hana zuma zaki. Shi yasa muka ce ku mabiya Qur'ani tashin hankali ba naku ba ne, hayaniya ba taku bace, faɗa ba naku ba ne. Duk sanda ka zo ka ce za ka yi faɗa ko hayaniya, kana gaya ma Allah kai kana iyawa ne ya bari. Za ka iya kare kanka, saboda haka kana gaya ma Allah bari zan iya. In ko ka ban ma Allah abun, to kana nuna mashi tawadi'u ne. Allah zai tada zarata waɗanda suke daidai da masu yin abun. In wata wayewa suke takama, in wadata suke takama, in Allah yana fa amfani da ɗan daba ma kaga yayi taimako. Bari in gaya maka wani wa'azi da nai shi ma. Na zo ina wa'azi, ‘yan ƙungiya suka keto sai ai muƙabala. Muka zo aka ci gaba da muƙabala, ana yi, na jawo aya, na buga misali, na ja ayoyi, na yi wa'azi, na yi wa'azi. Su ba su yadda ba, su kuma ba su tahi ba. Aka yi ta jayayya. Akwai wani mai walda ana ce mai Yadu. Garzaƙeƙen ƙato ne. Ya kusa tsayin wannan ruhai. San game mene? Wallahi da aka yi, aka yi, kawai da ya haka sai ya ɓallo iccen ruwa ya shigo ya ce, "Malam, tun da ka yi masu na ilimi ba su yadda ba, kai malam kauce na kwan dubu."
Billahi lazi ya kalle su ya ce kai kun barka. Wallahi tallahi sai gashi ana kan ajima ana ce haba yado kai ya kake irin wannan, ai ba cewa akai ba a yadda ba, amma yanzu dai a dai tashi wa'azin tukunna sai mu je a tattauna. Da muka ci gaba da wa'azin mu. To Allah ne ya yi amfani da shi. Wallahi lazi duk aya ya ce tunda ka masu naku na ilimi ba su yadda ba, duk ayoyi na ji kaja sun ki yadda, ya ce kauce nan kawai. Ya barko ya ce bari mu yi maku namu na jahilai na barka. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw qala.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Da kyau, kaga yanzu idan ni ne na yi wannan kalmai ta zama mummuna gaba ɗayan wa'azin na kashe shi, amma sai Allah ya yi amfani da wani ɗan garinsu sun san shi ya san su, kuma ya zo ya magance matsalai. Su da kansu, kuma daga ran nan har zuwa yau ba mu ƙara wata mu'amala da shi ba, ban ƙara ganin shi wurin wa'azi ba, ƙara wani abu ba, kawai Allah ya yi amfani da shi ne ran nan aka wuce wurin. To saboda haka kai dai tsaya ma Allah kawai. Allah yake ba mu labarin wasu mahassadan. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban, Allah ce babu wanda yafi zalunci kamar wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. Au qala uhiya ilayya, ko kuma wanda ya ce ai ni ma an yi man wahayi. Manzon Allah da ya zo yana wa'azi sai wani ya koma gefe daga cikin kafirai ya ce indan wannan wahayin ni ma jiya jiyan nan an yi man shi jiya. Kuma walam yuha ilaihi shay'un, ba shay'un, ba abin da aka aiko mashi, haka kawai ya ce shi ma an yi mai wahayi. Hasada ce. Shin zan tambaye ka yanzu da ya ƙarya ya ce shi ma an mai wahayi kamar yadda aka yi wa manzon Allah, ina wannan wancan wahayin da aka yi mashi? Ya dakushe wahayin da aka yi ma annabi Muhammad. So saboda haka ku kwana da sani, hasada ba ta hana zuma zaki. Wa man qala, da kuma wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah, shi cewa ya ba a mai wahayin ba, amma shi ma ya san nan gaba sai an yi mashi. To duk yadda kai ka kange wannan, kaga garin Makka kenan. To a Madinan ma mahasadan ba su bari ba. Humul lazina kafaru wa saddukum anil
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Da kyau.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تدعوهم
Ya isa alramma. Allah ce humul lazina, wata rana manzon Allah ya shiryo daga Madina inda yake za a je aikin hajji Makka, bayan ya yi hijira an kore kenan. Kafirai suka tare suka ce bai shiga garin. Su kuma zarata masu jini a jika gani suke haba, ya za a yi za a je ɗakin Allah wasu su hana. Aka kange aka ce ba zai shiga ba. Allah mai girma da ɗaukaka kuma ya gaya wa annabi cewa lalle za a shiga garin nan. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Manzon Allah shi ya lallashi zuciyar sahabbai mabiyansa, mabiya alkur'ani, ya ce ku yi haƙuri, Allah ya man alƙawari na san kusan nan ba ta daɗewa, la tadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminina, za ku shiga garin Makka amma ba yanzu ba, ku yi haƙuri ku koma, kowa ya kwantar da hankalin shi, radda Allah ya kawo lokaci za a shiga, amma ni Allah ya tabbatar man a mafarki cewa za mu shiga mu je mu yi aikin hajji kuma muna cikin kwanciyar hankali. An yi abin ko ba yi ba? To ya muka yi a wa'azin ɗan Afirka bawan Allah, me na gaya maku? Na ce ku kwantar da hankalinku, bi iznillahi ta'ala za a shiga kusa kuma za a je a yi wa'azi. Kuma yau gashi Allah ya daga mu cikin garin Dabai, waɗanda duk suka sa hannu aka yi karatun nan tun daga hukuma ɓangaren masu rawani har zuwa ɓangaren jami'an tsaro, har zuwa manyan irin manyan malamai da suka yi ƙoƙari a cikin garin nan da na gefe da ko'ina, da su malam Tasi'u mai gabatarwa da ‘yan uwa mumine na cikin garin Katsina. Muna fata duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu kariya. Ita kuma Dabai, sanadiyar wannan karatu da muka zo mu yi, muke kuma tsakiyar yi, dalilin ƙur'anin nan da muke karantawa, Muna fata Allah ya ƙaro albarka a cikin garin Dabai. Duk inda alkhairi yake, gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ya shigo da shi. Duk inda wata matsala take, Allah ya magance ta. Ɓangaren hukuma masu rawani, muna fata Allah ya ƙara ma fada su albarka. Ɓangaren jami'an tsaro, muna fata Allah ya ƙara masu nasara, ya ƙara masu kariya. Masu farin kaya su ma jami'an tsaro, muna fata Allah ya ƙara masu kariya. Talakawa masu neman taro da kobo, muna fata Allah ya ƙara buɗa masu. Masu wadata su ma Allah ya ƙara masu wadata. Malam Ahmad da ya gayyato mu muka yi wannan karatu, muna fata shi ma Allah ya ƙara masa wadata da kwanciyar hankali. Al'ummar da aka yi wannan gayyata suka taso daga wurare, kowa Allah kawai ya san daga inda yake, suka taso don su zo su goyawa Ƙur'ani baya. Ku duba al'umma gabar da yamma, kudu da arewa, an hallara. Yau kuma rana ce, wato wa'azin rana ne na farko. Wasu suna caranci, wasu suna kafur, wasu harkar kasuwa, suka ce a bari a zo a yi wannan wa'azin tun da wa'azin rana ya kama. Kuma muka ga malam ya yi sanarwa da kanshi, kuma ya ce wa'azi ne da ba a zaton a yi ta maimaita irin shi. Suka ce to ya kamata mu taka wannan fili. Muna fata wannan aiki da muka yi, Allah muna fata ka yi mana tukuici da kuɗi masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, falla-fallan motoci, aljanna ɗiba farko, albarkacin Ƙur'ani. Allah mai girma ɗaukaka yake ba mu labarin abin da ya faru garin Madina. Ya ce, laƙada sadaƙallahu rasulahu ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Kaji Qur'ani ya gaya masu, manzo Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, za ku shiga garin Makka ku yi aikin hajji kuma aminina, kuna amintattu, zai zama ma la takhabuna, ba ma ku jin tsoron komi. To yau ga mu tsakiyar da bai akwai wanda ke jin tsoron wani abu? Kowa cikin kwanciyar hankali yake. Saboda haka gaba kaɗan tarihin hasada bai cika sai mun hada da suratu Yusufa. Bai yiwa ka yi tarihin hasada tarihin yayi in baka sa Yusufa cikin magana ba. Ina fata an gane. Annabi Yusuf mahaifin shi ne yayi mafarki. A'a, shi yayi mafarkin yaje yana gaya ma mahaifin shi, shi Annabi Yusuf. Da yayi mafarki sai ya samu mahaifin shi yana bashi labarin mafarkin. Iz qala Yusuf li abihi ya abati.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusuf, tuna lokacin da Yusuf li abihi ya gaya wa babansa, yace ya abati, ya baba, yace inni ra'aitu 11 kana mashakawa ahada kaukaban, yace nayi mafarki tauraro 11, shine 11. Kan wani ji na ce kana mashakawa, yace a cikin ayan ne duka gigari ne, wata magana ce tana tsangaya. Tana tsangaya. Yace inni ra'aitu, naga 11 kaukaban, tauraro 11, wa shams, yace naga rana, wal qamar, da wata, yace ra'aituhum li sajidina, na gansu sun zo suna man sujada, suna man tawazu. Baba, kaji irin mafarkin da nayi, tauraro 11, ga rana ga wata, amma sun zo gabana suna girmama ni suna sujada. To shi kuma mahaifin shi sai ya tabbatar cewa wannan tauraro 11 dangin shi ne guda 11 ɗin nan, ‘yan uwan shi. Shi kuma wannan rana mahaifiyar shi ce, wata kuma shi kan shi ne mahaifin nashi, cewa lallai zai yi wata ɗaukaka nan gaba, zai yi girma, ya samu annabta, ya samu matsayi. Duka ‘yan uwan nan nashi, yayun shi da shi kan shi da mahaifiyar shi, sai sun zo sun haɗi gaban shi suna girmama shi. Haka ya san wannan abin zai faru. To sai ya tabbatar wannan abin in ya faru ba za a rasa wanda za su yi mai hassada ba cikin dangin. To sai ya fara mai bayani.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Sai ya ce to ya kai ƙaramin ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwatik, ya ce karka ba ‘yan uwanka labarin nan kul fa yakidu laka kaidan, za su yi maka makirci, makirci sosai, domin
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Domin.
Shaiɗan maƙiyi ne zahiri ga ɗan adam. Ya ce amma bari in ɓuntula ma wani abu kaɗan cikin mafarkin don kai taka tsantsan.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Ya ce abin da ya sa na ce kaka gaya masu, wa kazalika yajtabika rabbuka, lallai Ubangijinka zai zaɓe ka ya baka annabta, kuma yu'allimuka min tawilil ahadith, zai baka ilimi na fassara mafarki, duk inda aka yi mafarki da an faɗa zaka ba da fassarar shi. Yace kuma
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Yace Allah zai cika ni'imarsa gare ka kamar yadda ya cika ta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Saboda haka yanda Ibrahim da Ishaqa suke annabawa, kai ma zaka samu annabci. Saboda haka gum da bakinka. Saboda haka ko albishir aka yi maka na alkhairi, to kar ka je cikin jama'a kana bayyanawa. Wani daga inda ya ji tashi zai ya je wannan hanya ya je ce wai kun san kowa ne ne wani kuwa? Ya ce da ka san yadda yake ƙiyayya da kai yake ma sharri, kai yanzu ko inuwa ɗaya da ba za ku zauna ba. Saboda haka wani alkhairi sai ya zo hannu ka bari a gani kawai. Nan ɗin wani karatu ne ɓoye, kowa kuma ya je aiki da shi, ba kan Yusuf kaɗai ba. Akwai alkhairai da yawa idan suka taho ƙyale sai sun shigo, kowa sai dai ya ganka cikinsu. Nan inda kake ba da labarin, wani zai je ya ɗauka ya gaya ma wancan, wancan ya gaya ma wancan, har abin ya je wurin makiyinka. A yi iyakar ƙoƙarin yadda za a yi. Saurara, in Allah ya yi alkawarin abin zai zo hannunka sai ya zo hannunka. To amma haushin da aka baka ai ba za ka so shi ba. To wannan shine Yakuba ya kira ɗan nashi ya gaya mashi, ya ce to wannan magana igum da bakinka. To yaya?
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah ya ce lalle cikin lamarin Yusuf da ƴan uwansa ayoyi ne ga masu tambaya. Duk wanda yake da tambaya kan hassada da ƙarshen mahassadi da matsayin wanda ake mahassada yake kaiwa, Allah ya ce in yi tambaya ya binciki suratu Yusuf, ayoyi ne lissa'ili na ga matambaya. Ya ce yaya?
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Labarin wa bai ba da shi ba, amma duk da haka nan da aka ga shi Yaquba yana yi da shi wannan, tunda ai ya gane zai samu annabci ga matsayin da za a kai shi, shin yayi wasa da shi? Sai ya riƙa yin kafa kafa da shi, ya kira shi, ya shawara da shi, ya zama da ɗan gaban goshi. To kasancewar haka sai suka ce to gaskiya mun ga cewa lalle baba hankalinsa ya karkata wajen Yusufa, saboda haka akwai buƙatar mu ɗauki mataki. Shine lalle haƙiƙa mun ga babanmu a habbu ila abina minna, kuma wa nanu usbatun, gashi mu ne kattan gida. Suka ce kai inna abana lafi dalalin mubin, babanmu bai fahimci yadda lamari yake ba. Kalmar dillu tana da ma'ana da yawa, ba ɓata ne irin na halaka ba. Akwai dalal da take nufin halaka. Idan su waɗannan ‘ya'ya na Yaquba in suka ce mashi fi dalalin da nufin ɓata na halaka, ai sun yi ta musulunci. Ina fata an gane. Kamar yadda mai rubutun bashi ne aka ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu maza biyu ba, fa rajulun wa mar'atani, a samu namiji ɗaya da mace biyu. A'a, eh haka ne. Sai aka ce an tadilla ihdahuma, in ɗaya ta ɓace, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata. An tadilla ɗin nan tana nufin ta ɓace ne ta zama kawura? A'a, ɓacewa ce kawai ta mantuwa. Shi yasa ai can da aka ce kashe ta duka, shi yasa ya ce ai lalle babanmu innaka lafi dalalikal qadim. Suka ce lalle haƙiƙa lafi suka ce baba innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin bata, tsohon batanka, ba bata ne wannan na shiga wuta ba. Ina fata an gane karatun. To shi ma wannan abin da yake nufi kenan. Suka ce inna abana lafi dalalin mubin. To wace shawara dangin Yusufa suka yi akan Yusufa? Yaya?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Qur'ani salihi na jimla kawin. Suka ce to uqtulu Yusufa, suka ce ku zo mu yi shawara mu yi mitin. Saboda haka abin da ya kamata uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf, kamata ya kawai mu kama shi mu kashe, wannan shine zai sa babanmu ya karkato wajen mu.
Aw itrahuhu ardan, ko kuma mu ɗauke shi mu kai shi can mu jefar da shi kungurmin daji inda dabbobin daji ma sun gama da shi. Shine aw itrahuhu ardan. Suka ce in muka yi haka ya khalu lakum wajhu abikum, huskar babanku za ta karkato wajenku, wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan kun kashe shi kaga sai mu zo mu ci gaba da sallah, azumi, kyautatawa iyaye, shine wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Sai ku kasance mutane na kirki bayan kun kashe shi, sai ku dawo a ci gaba da kyautata ma baba kuma a ci gaba da ibada. Ka ji rago shawara. To yaya?
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su wanda ya fi su natsuwa ya ce a'a, la taqtulu Yusufa, kar ku kashe shi. Yace abin da za ku yi, wa alquhu fi gayabatil jubbi, a samu rijiya gaba 1000. Ce a samu tsohuwar rijiya, ita ce aljub, tana da bambanci da albi'iru. Albi'iru ita ce lafiyayyen rijiya da aka gyara bakinta ake harkoki. Aljub kuma tsohuwar rijiya ta daji wanda ko daurin baki bata da shi, nan za ka samu kowane irin abun ƙwaro, mugun ƙwaro. Sai suka ce a samu wata ƙungurmin daji inda wata rijiya take a jefa shi ciki. Mai hankali ciki wannan bayani. Ya ce wa alqu bi ga ya batil, suka ce yaltaqidu ba'd sayyarati, can matake sun tsince shi, in kuntum fa'ilina, inda ku masu aikatawa ne haka ya kamata ku yi. To yaya?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Saboda haka wannan shawarar sun yi ta ne su kadai ba baba, yanzu sun gama yin shawarai an tunkari baba ne ana lallamin shi ya za a yi a amince a ba su Yusuf su tai da shi. Hasada ba ta hana zuma zaki, bai yiwa ai tarihin hasada ba magana Yusufa ciki. To nan an taho ana lallamin shi ne, la ta manna ala Yusufa, baba me yasa baka amince mana ka ba mu Yusufa? Su ne qalu ya abana malaka la tamanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun, mu masu nasiha ne za mu kula da shi, saboda haka muna son in za mu tai a ba mu shi. Yaya?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Suka ce gobe in za mu kiyo aikan mu tare da shi mu yi wasa kuma mu yi kiyo, saboda haka mu za mu ba shi kariya da tsaro.
قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Suka ce muna so ka ba mu aron shi mu tai da shi, in muka tai da shi za mu ba shi kariya. Sai ya ce ina tsoron kada in kun tai kuma ku ce mana kirkeci ya cinye shi. Kai daga ƙarshe suka tai da shi, suka yi shawara kuma suka jefa shi cikin wannan rijiya. Su a ganin su tunda sun jefa shi rijiya wannan magana ba ta wuce ba. Hasada. Ana nan sai suka ji labarin wani maɗaukaki da Allah ya ɗaukaka, wani minista wanda gashi minista ga kuma wadata Allah ya bashi ga kyau, ashe wanda suka jefa rijiyar nan ne. Daga ƙarshe waɗannan mutanen da suka yi wannan mugun shawara sai da suka je gaban shi suka tsugunna suka yi bara. Hasada ba ta hana zuma zaƙi. Sai da suka je gaban shi suka yi mi? Sai da suka je suka yi sana'ar rago gaban shi. Sai da suka je gaban shi suka yi mi? Suka yi sana'ar rago bara. Wala gaban shi suka je suka yi ta. Kai ka san ko kaga irin manyan mutane irin wannan sun je sun yi sana'ar rago, kaza ya samu matsala. To duk hasadar da suka yi mai ba su hana suka yi wannan ba. Shi yasa duk abin da ka san gaskiya ne, wala ni ya haya masa suka kaga ban haɗe shi ba, to ban gane cewa gaskiya ba ne. In dai abu ya tabbata gaskiya ne, duk surutun duniya wallahi tallahi ba abin da zai hana in faɗe shi. To ai na farko ni dai dama ba a samu na a waya, balle ka kira ni waya ka ce bane an ce kaza ko an yi kaza, ba samu na a balle ka same ni a waya. Saboda haka in na saki no kiliya, in je gida in kwanciya ta kawai in ta tagara, in ta tilawa ta. Kura na can na tashi, ni ba ruwana, ban ma san tana tashi ba. Ba a samu na a waya, ban Facebook, ban komi, ba zai ka san balle in yi. Da wannan kura ta lafa kuma kakai zamanin ta lafa kenan, zan koma in karkace kuma in sako wata. Wallahi lazi. Ni kan bari sai ta lafa ne.
Tun da ka gane bara sana'a rago, ka san ba karatun da zai gagara. To wai zalunci in malami ke yin shi, shi ya suna abin wai shi ba zalunci ba ne? In malami ya ƙarya ya sunanta? Yanzu zan tambaye ka, da muka yi bara sana'a rago muka ce kamata ya duk wanda zai kai yaro makaranta to ya bashi abincin shi da abin shan shi da sutura shi. Yanzu waɗanda suke ɗauka almajirai su tahi da su inda ake zuwa a noma, za a tahi tare da ɗan malam da almajirai sai a je gona. In an dawo gona shi ɗan malam ya sa mai abinci, almajiri kuma a miƙa mai kwano ya tai bara. Ga yaman in wannan abin adalci ne. Ya aka ga kalman yaron amma ba ga kuma kwanon shi na tuwo ba. Ga kalman shi gidan na zuwa gona amma bai da kwanon da zai je a sa mai abinci, sai ka ce ma wani abin ba zalunci ba ne? Ai tun da aka ga kalman shi wanda yake zuwa gona, wallahi tallahi a ga kwanon shi kuma wanda ake sa mai abinci. Duk karatunka kuma in baka yi haka ba, amma ga ɗanka shi an sa mai, amma shi an bashi kalma ya dawo an miƙa mai roba bara, wallahi zalunci ne kai. Kuma ayar da zaka kawo ta kawo hujjar baran ma, ni aya ma ni ita ce hujjata, wa amma sa'ila fala tadar. Duk mutumin da aka ce ka kai mai tsawa abin kirki ya ma. Ta aka yi wa amma sa'ila wanda ya bara fala tadar ka kai mai tsawa. To tunda kaga ana baka haƙuri ana ka kai mai tsawa, ga yaman yin abu arziki ne ya maka. Ko yanzu nake cewa man sani ƙyale shi da Allah kaka bugai, dan Allah tsaba kirki ya ma. To sai Allah ke cewa in kakkai mai tsawa, ai kakkai zamanin wani abun ya ɓoye. Bara ba nan muka yi ba yau, hasada ba ta hana zuma da zaki. Saboda haka Annabi Yusuf duk hasad da aka yi mai aka jefa rijiya, ja mana aya ta ce falamma dakhalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Da kyau. Da kyau. Gaskiyar labari, falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wurin Yusuf, qalu suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai sarki mai mulki, masana wa ahlana durr, yunwa ta sha mana kai, mun shiga cikin wani hali, mun tagayyara mu da iyalinmu, shine wa ahlana din ba. Suka ce waje ina bi baza'atin, mun zo da ƴan kuɗi muzjatin, amma gaurayayyun kuɗi, kuɗi waɗanda ba su da kima. Suka ce roƙon da muke maka, ba su san Yusuf ne fa wanda suka je rijiya ba. Suka ce roƙon da muke maka fa aufi lana alkayla, ka cika mana auren kai daɗe, wata saddaq alaina, kuma ka gauraya mana da sadaka. To ka san shi mai bara dole sai da ƙarin bayani. Sai da suka ce to inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakan kawa masu, ka san shi mai sadaka dole ai zaka je na sadaka guzurin kiyama. A ba da kalilan, Allah ya ba da kasiran, dole da ya samu wasu kalmomi masu daɗi. Allah ya tsare, Allah ya sa aje lafiya, Allah ya kaza, dole sai da ƙarin bayani. To ai ba gumin ka ba ne, in aiki kai mashi ai zaka ce ban kuɗi na, in ba su shiga baka kilga ka ce ba su cika ba sauran kaza. Shine yanci ai. Kun yi 10,000 kaga 9,000 sai ka ce 10,000 muka yi, ya na ga tara. Kana da dama har ga yalla bai ka kai magana, amma kayi bara kana zaton ya baka 1,000 sai ya baka 900, kai ƙarashi. A'a. Nan da ƙoƙari. To mu yi gaba kaɗan. Da aka ce ƙalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina, su da kansu ran nan suka buɗe baki suka ce laqad asaraka Allahu alaina. Suka ce Allah ya zaɓe ka akan mu, sun yadda. Gaba kaɗan, menene laihinmu a duniyance wanda wata rana zaka ji ana kakka saurare su, bari saurare su, wannan bari biye masu? Kaga laihinmu nan guda biyu zan hiddo shi in aje a heɗa a leƙa a gani. Na farko muka ce ba a aiki da wani littafi Allah ya ba da lada sai ƙur'ani, littafin da shi Allah ɗin ya aiko. Na biyu, zan yi bayani kan na ɗayan, amma guda biyun zan jera maka sai in ɗauko daga na ɗaya. Na biyu shine muka ce kowa ya aje ƙungiyar shi, duk wanda ya kafa ƙungiya, ni ya haya masa saka in ina da ƙungiya in aje ta, kai ma in kana da ita ka aje, mu tsaya kan musulunci da Allah ya ba Annabi Muhammadu. Wannan laifukan guda biyu su ne, to su ne zan shiga cikinsu in yi rawun aji in akwai matsala a hiddata. Na farko, Alƙur'ani da muka ce a koma mashi da shi za a yi aiki in ana son a shiga aljanna. Shin ƙur'anin nan Mu tahiyar Qur'ani mu muka zanna muka kirkiro shi? Akwai gidan 'yan ƙungiya da babu shi? Duk wanda ya ansa sunan musulunci ko a wace ƙasa yake a duniya, akwai waɗanda ke yin musuluncin ba Qur'ani ciki? Akwai su? Babu. Ko ina da Qur'ani ake aiki. Sai muka ce to Qur'anin nan a koma mashi, shi Allah ya aiko, kar a yi aiki da kowane littahi sai Qur'ani. Sai wasu kuma suka ce a'a, idan aka bi Qur'ani zalla shi kadai ba a zuwa aljanna. Sai muka ce to in dai ka ba zuwa aljanna, kana nan ina za a shiga? Wuta. Kenan kai a fahimta ka kai da mai karanta Qur'ani zalla ka ce wuta zaya. To shine sai muka yi maka tambaya muka ce to shi kuma mai shan giya fa in bai tuba ba? Shi ma wuta. Wato kana nan abu ɗaya ne kenan. Da shan giya da zina da caca duka kana nan hukuncin su ɗaya da karanta Alqur'ani zalla. To shine tunda a wurinka haka ne, za mu yi ma wasu tambayoyi sai mu koma baya. Annabi Muhammad wani littafi aka aiko mashi? Alqur'ani. A cikin tarihi duka ka sani ba a taɓa rubuta wani littafi a zamanin Annabi Muhammad ba. Duk malamin duniya kuma ya yarda da haka. Kuma zamanin Annabi Muhammad har sahabbai suka yi suka ƙare, ba wani littafi yanzu a duniya wanda wani sahabi ya rubuta wanda za a ce wannan littafin sahabi wani ne. Duk duniya yanzu ba littafin. Ba inda yake a duniya ba sahabin da ya rubuta littafi. Sahabban da mutane suka yi yawan haɗi ba kamar huɗu. Idan ka je bakunan kowace ƙungiya zaka ji suna haɗin su: Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Haka ne? Waɗannan ukun su aka fi yawan ambatawa a kowane masallaci. To duk duniya babu littafin su wanda wani littafi da za a ce wannan littafin Umar ne ko na Usman ko na Abubakar. Kuma ba littafi da Annabi Muhammad ya rubuta. Haka ne? To yanzu kai da ka zo ka rubuta, gyaran su ka ci? To sannan kuma da ka ce in ba in Qur'ani zalla ba za a je aljanna ba, to shi Annabi Muhammad da wannan sahabbai da muka lissafa suka ƙara rayuwarsu da Qur'ani zalla, wani masauki kai masu lahira? Hasada ba ta hana zuma zaki. Wane masauki kai masu in an je lahira? Kuma yanzu ni kawai haya masu suka dan ka ganni gehen titi muna yawo tare da kai, kai man hukunci kace wuta ne. To in dai ka yadda wuta ne kawai, sai ka haɗo da waɗancan sabon, tunda su ma Qur'ani kadai suka yi aiki da shi. Kuma farkon wanda ya fara rubuta littafi a duniya a ɗaga shi a ce sunan shi littafi shine Malik ibn Anas. Sunan littafin da ya rubuta Muwadda. Bayan an yi Muwadda, Annabi ya rasu da shekara 83 aka rubuta shi. To ina son daga shekara 83 ɗin nan abin da ya baya har zuwa wurin manzon Allah, me matsayin su? Kuma sai ka ce ba a gane sallah, ba a gane addini sai an karanta Sahihul Bukhari. In ba Sahihul Bukhari in aka yi addini bai ansu ba. Zan tambaye ka, Imamul Bukhari tabbas malami ne yayi karatu, amma ka tabbata ai an riga haihuwan mahaifin shi sannan aka haihwai? Ko shi aka fara haihuwa sannan mahaifin shi? Eh? Wa aka riga haihuwa? Mahaifin shi. To da Allah mahaifin shi sanda ya haihuwa sannan an rubuta Sahihul Bukhari? Ba a rubuta ba, dan bai auri mahaifiyar shi ba balle a haihe shi, haka ne? To shi mahaifin shi da Allah yana da sallah ko bai da ita? Na tabbata dai musulmi ne tunda har ya kai dan shi makaranta, ga yana har ya rubuta Sahihul Bukhari. Shin kan ya haihe shi nan dan Allah yana sallah ko bai yi? Radda aka daura auren mahaifiyar da ya ga mahaifiyar yana so aka daura, ba zagi ba ne, misali ne. Shin a taron nan wannan malamai da aka kira su zo su daura auren sun yi sallah ran nan ko ba su yi ba? Ko arna ne? To ba su da sallah tunda ran nan za a daura auren mahaifiyar shi? Ni ba ban son rashin hankali. In za mu tsaya mu yi magana, mu tsaya mu yi magana. A wurin ɗaurin auren nan an yi sallah? Ni na tabbata wurin ɗaurin auren, bayan gama ɗaurin auren nan an yi sallah, ko kuma kahin a yi ɗaurin auren an dai yi sallah ran nan. Da wani littafi aka yi sallan nan wai? Hasada ba ta hana zuma zaki. Taken karatunmu shine ba ta hana zuma zaki. To aje, dawo man kan ƙungiya, dama na ce ma abu biyu ne wanda ake sukan mu da shi. Na dai san ka fahimci darajar Qur'ani kuma ka fahimci Annabi da sahabbai ba sai aiki komai ba sai Qur'ani. Amma yanzu da kake cewa a'a, ai cikin Qur'ani ba a ganewa, dole sai an karanta Muwadda ko Bukhari ko Muslim. To na tabbata dai cikin sako ne kake badawa kuma mun gano saƙon.
Kana nihin a aje Qur'ani a ɗauki wancan littafin. In ma baka ce haka nan ba, aikin ka ya gwada. Bari in ma misali yanda zaka gane. Littafi ne guda biyu, wannan Qur'ani, wannan Sahihul Bukhari. To sai ka zo kai bayani, ka ce shi Qur'ani in an karanta shi ba a ganewa, ba za a fahimci sallah ba, ba za a fahimci azumi ba, a taƙaice dai ma ba za a fahimce shi ba, ba a gane addini. Kai kuma kana so ka gane addini, sai aka ce to wannan Qur'ani shi ba a gane addini, amma kaga ga Sahihul Bukhari nan, shi ana gane addini, ana fahimta, ana gane komi. Kai kuma tunda so kake ka gane, in ka zo da Allah wanda zaka saya? Wanda ake ganewa ko wanda ba a ganewa? To a fakaice tallace ake yi ta abar Qur'ani a yi wancan, tunda dai an ce ma wannan ba a ganewa, wannan ana ganewa. Kai kuma tabbata dan ka gane za ka yi karatu. In ka ki gane wannan, bari ma misali, ko kurtu kake sai ka gane. To lokaci ga Alaramma Salihu, ga Malam Abdullahi Abdallah, ga kuma Malam Ahmad Rufai. Bari mu misali da Malam Abdullahi Abdallah. Malam Abdullahi Abdallah, an yi bakon Balarabe, sai Abdallah ya zo ya yi larabci, ya yi larabci, Balarabe nan ko kalma ɗaya bai gane ba. Akai akai ya gaza ganewa. Sai na tura Alaramma, na ce Alaramma je kai magana da shi. Alaramma na fara magana sai ya rungume shi, suka tafa, suka yi ta labari ana dariya. Ciki wahi da larabci, ciki wahi iya larabci? Alaramma ya yi, Malam Abdallah bai iya ba. To Qur'ani sai aka ce maka wannan Qur'anin shi in an karanta ba a ganewa, amma shi kuma wannan littafi na Bukhari in an yi ana gane komi na addini. Shin don Allah ciki waye iya bayani? Tunda nan bayani ne Allah ya shi Qur'ani bayanin wane ne? Bayanin Allah ne. To sai aka ce ma Allah in yayi bayani ba a ganewa, amma Bukhari in yayi bayani ana ganewa. Waye iya bayani? Kai, lokaci ya mana halinsa. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana. Ban shiga wancan bayanin ba, wata rana mun shiga saboda akwai masu karatu da yawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bismillah.